Kun san ni, suna na Hannafi Rabilu Musa Ɗan Ibro. Sannan ina daɗa gaya muku, yau ma fa mun yi babban kamu, muna cikin ta tsundum wannan tashar tamu mai suna Kilina Hausa TV. Da ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku. Muna nan muna jero muku abubuwa sala sala, zankaɗa zankaɗa, ƴan luwai luwai domin nishaɗantar da ku. Don haka ku ci gaba da kallon tashar Kilina Hausa TV. Sannan kar fa ku manta a danna mana ƙararrawa, sannan kuma a danna mana subscribing. Eh, Kilina Hausa TV taku ce, tamu ce. Za ku ga ganin abubuwan jama'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kuma Allah ya sa na shigo har gidan nan. Ke yanzu kike cewa ina za mu? Biki san wannan mutumin ba, Halliru Isa Bagudu. Biki san irin alkhairin da yake ba a duniyar nan gaba ɗaya ma ba ma shi local ya yanzu mutane yanzu ke kanki yanzu in Allah ya taimake ki muka je muka ba da sunan ki, to ya kashe ki da keken ɗinki.
Kin ga
Ah, to mai gida, sai kun dawo. Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Ni ma dai Allah ya sa in ji alheri.
Ah, ba daga nan ba, in dai kin yi addu'a.
Isa ba gudu Ba ganan ba. Ki yi addu'a.
In dai kin yi Yawwa.
Yanzu mutumi na.
Ya bandar ka fito zai shigo ku haɗu.
Sai ai ke da na za ki.
Kina nan.
Za a ba.
Zai fa sauka, zai sauka, ni da gaske.
Kuma
Allah, ni da gaske Ahmad. Hakan yana kyau, zai dawo.
Na fito ko shigowa kawai?
Shigowa za ka yi.
Ai ina mu bi kawai za a yi mana ko?
Kawai shigowa zai haɗe kujin.
Okay.
Action!
Mai gida, mai gida, ina za ka ne?
Yanzu kin ga wannan Ya kenan ma.
Ya, ka fito?
Shike. Yanzu ka ji wai ba ta san me ake nufi ba. Sanar da ita.
Kai, yanzu ke duk abin da yake faruwa baki sani ba? Halli biki san Halliru Isa Bagudu ba, mutumin kirki, mutumin arziki, irin abin alkhairin da yake raba.
Kin gaba takardun makaranta, Neman aiki, ba wa ɗalibai taimako.
Mashinan da ya raba.
Wannan mutumi me za a ce da Halliru Isa Bagudu?
Babu.
Ai sai godiya, dole mu je mu taya shi.
Sai san Sai san To yanzu ko ke wallahi tallahi muka kai miki sunan, muka kai masa sunan ki.
Ato.
Kin sha kwana. Ke ɗinki dai?
Ah, to mai gida.
Kin samu.
Shine yadda nake
Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah ya sa in
Amin.
Amin. Yadda nake zaman nan na fita kasuwa, cin kasuwa ne sati ban da ba. An kina da keken ɗinki ke ba kin warke. Dole mu je mu yi ma godiya domin mu ma ya ƙara wasu.
Yanzu dai
Yanzu sai mun dawo.
Ba birki. Kika ga mun ci birki a tasha ne mota ba ta cika ba, amma ko mu ko mota ba ta cika ba ma za mu siya ragowar kujerun.
Kware, ai Halliru Isa Bagudu ya wuce wannan.
Ah, tafiya.
Ya wuce wannan, mu dora.
Allah ya tsare.
Amin.
Cut.
Ni ba san shi.
Allah.
Allah Isa Bagudu ai mutumin kirki ne.
Wallahi.
Sa kayan ka ka zo.
Kammala ya suna aikin
Adababu.
Adababu. Adababu. Set mun kammala yaya. Me za a yi maka ne? Mu tafi to, mu tafi gun darakta. Adababu set mun kammala. Allah ka ba mu sa'a. Mun gode sosai ga jarumanmu.
Zaben bana abu ga muke buri ta ci. Shi Halliru bai harka da makareci.
Mai gida, wai ina za ku ne tun ɗazu ka a zazzala sai kun tafi lafiya?
Yanzu ka ji ba ta san me ake nufi ba. Sanar da ita.
Kiristoci da musulman.
Kai, yanzu ke duk abin da yake faruwa baki sani ba? Halli biki san Halliru Isa Bagudu ba, mutumin kirki, mutumin arziki, irin abin alkhairin da yake raba.
Kin gaba takardun makaranta, neman aiki, ba wa ɗalibai taimako. Wannan mutumi me za a ce da Halliru Isa Bagudu? Ai sai godiya, dole mu je mu taya shi.
To yanzu ko ke wallahi tallahi muka kai miki muka kai masa Kin sha kwana.
Ato.
Ke ɗinki dai?
To mai gida, sai kun dawo. Allah ya tsare, Allah ya bada sa'a. Ni ma dai Allah ya sa in ji alheri.
Yadda nake
Allah ya
Mu tafi ko bandar mu je ya bandar a Halliru Isa Bagudu. Mutumin arziki ke.
Kware kuwa, Ban ga kamar sa ba.
Mutumin kirki.
An dai a harkar alheri ne. Allah ya taimaki Halliru Isa Bagudu. Wannan mutum Allah ya bashi sa'a. Mun fi zuba.
Kar ka sa
A ba a
Shi bai da kabilanci dan ba gudu.
Assalamu alaikum. Sunana Yusuf Ibrahim Bichi, Bature na daɗin kowa. A ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV don kallon waƙoƙin Hausa da fina-finan Hausa. Assalamu alaikum.
Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Ibro, gani a tare da iyayena. Ci gaba da kallon tashar Hausa DZ Hausa TV don kallon shirye-shiryen irin waɗannan. Yanzu dai mun yi shirye da su, suna nan za ta zo in Allah ya sun faɗakar, sun kuma koyar da duk wani abu, yanayin da ɗan kallo suke, yanayin ɗan fim suke ɗaukar sa a wani yanayi, ka gane, suke ɗaukar sa a wani hali. Sun faɗakar a yanayin yadda za su faɗakar su, kuma 'yan kallo za ku kalla, ku saurara, ku fahimci abin da suke cewa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hamza Adamu Indabawa, wanda ke kallo na, ina masoyana da ni da ku, ku zo mu kalli tashar DZ Hausa TV ce ba ta YouTube. Dan daɗin ku da nishaɗantarwar ku, ku kalli fina-finai masu nishaɗantarwa da gamsarwa, kuma ku kalli waƙoƙi don burgewa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan tasha tamu mai suna Babson Comedy, kasance tare da mu don nishaɗantarwa da ƙayatarwa. Muna nan muna jero muku ayyukanmu a cikin wannan tasha tamu mai suna Babson Comedy. Ko a ina kake, ko a gida, ko a daji, kai ko a sama kake ko a ƙasa, ka kasance da wannan tasha tamu don nishaɗantarwa da ƙayatarwa da kuma kallon irin gagarumin aiki a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Na gode, na gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum masoyana. Sunana Abdul M Nazari kamar yadda kuka sani, amma an fi sani da Gidaɗo ɗan Fulani na Hasiya 'yar Fulani daɗin kowa. Ku kasance da tashar Babson Comedy TV, muna tare da ku. Saboda Babson Comedy TV ta zo muku da sabon al'amari wanda ba kowa ke zuwa muku da shi ba. Ba kowane channel za ku samu ba. Suna da shirye-shirye masu ƙayatarwa, musamman kamar su comedy da sauran abubuwa na nishaɗantarwa da ƙayatarwa. Ni dai sunana Abdul M Nazari. Yana tare da Babson Comedy TV, ina cikin nishaɗi, ina mai ulcer. Kuma ku zo don ku more rayuwarku. Ku fita daga cikin damuwar da kuke ciki. Don duk wanda ya kasance da Babson Comedy TV, to babu shi babu damuwa. Ni na tabbata kamar yadda take yaye min damuwa. Na gode. Sannan ku danna subscribers da alamar ƙararrawa domin ku sani daga zarar an ɗora sabon shiri. Mun gode.